Maƙaryaci kuma yana daga cikin abin da zai zama ƙazahi da adalanka. Ƙarya kuma sarahata. Ya hau mimbari cikin watan Ramadana a ranar Juma'a ya ce mu ɗinnan 'yan Shi'a ne. Ya ce kuma ya wurin ƙoƙarin ya yi raddi akan wani hadisi na buɗe baki. Ya Allah ya shafe basiran da kuma. Sai ya ce ainihin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai mu muna cin dabino in an buɗe baki ko da shi wani matsala da baka mamaki. Wai mun ce a ci dabino. Ai asalin manzon Allah da ya ce alfaki, ai yana nufin abin nan, yana nufin kayan marmari, su ayaba, su lemo, su menene, su koko ba ka fara da shi. Na ce wani hadisi ne ya ce su ayaba su lemo za a ci? Ai mu ba sharhin muke so kai ba. Hadisin da ya lafazta ayaba da lemo shi muke so ka kawo. Ka ce annabi ya ce da akwadu, ya ce akwadu muke ce ma ayaba. Annabi ya ce da akwadu, ya ba mu hadisin. Ai ni ba in ya ce sharhi yake daban, amma ya ce annabi ya ce a buɗe baki da akwadu. Ina na hadisin? To mutumin da zai iya wa annabi ƙarya irin haka, to shi za a zo ana sauraron sa. To wannan sai ya zama fitina a nan Najeriya. Aka turo 'yan Najeriya duka suna ta rudud, kowa ya kira suna na shi ma ya mai raddi. Duk wanda suke tare da su dai kowa a can a Lagos musamman da muke da kusanci da su, manya-manyan ahalin sunan sunan Lagos, 'yan kungiyan suka dinga rududu a kaina. Yaro kankani, shekaran sanawa, ya za kaza, don ɗaya a kwantar da hankalin mutane akan wannan abin, don ya tada hankalin kowa. Kowa ya tsorata a faɗi irin wannan magana ga wannan. Wannan ya zo ya wuce, har muka zo muka fahimta juna. Ya zo in ya ganda ba ma gaisa, in ya ji an ce ma ina wurin ba zai zo ba. Haka muka zo muka yi, haka muka yi halin da'awa, haka ƴan uwa duka tamfiri ne da sauransu, aka zo aka nazama har Allah subhanahu ta'ala kuma ya bari yanzu suke ga ya kamata su ma su zo su karkato su zo su zama tare. Alhamdulillah, wannan shine halin da muke ciki yanzu. Ƙarshen sa sai suka shirya wannan da'awa ta duk watanni ko kamar uku, suka ce kai ba ma a wata uku dai, suna shirya ne bayan lokaci, wani wata ɗaya, wata biyu, sai a tattaro malamai daga Nijar, daga kaza. Lokacin da muka yi daurar nan sai ma sai suka zo suka ba a taɓa shirya daura a Ghana ba, sai wanda muka yi ta wata 6, sai ma sun suka ci za su yi daura ta kwana 3 akan hadisi. Sai ɗalibai suka zo suka cika wurin. As'ilan da ake musu ba sa iya su karɓa, saboda su fa sun shagaltu ne da wani abun daban, ba su shagaltu da karatun ba, saboda su jami'an da suka yi ya ishe su, wannan kwalin ya ishe ya wakilce su. Shi yasa abin da suka haddace a kansu na su na sahaba mutane na sihohi kawai shi suka yi. Amma in matsala kankanuwa ta zo sai ta rikitar da malami, karaman matsala da kuma an tungama qatala hal ulama basan, malamai sun kashe wannan matsala wurin bincike, amma sai ga shi bai san wannan abu. Haka suka yi yanzu, suka zo suka yi daura ta kwana 3, aka zo aka dinga tura musu as'ila, suka tashi suka wuce. To yanzu abin da suka tsara mana kenan, dukkan kowane wata su zo su kira maluma da kowace ƙasa wanda suke tare da su don a yi hujumi. Kuma kullum suka zo sai sun zagi wani salafiya, har suka zo suka ce babu ma salafiya a cikin tsarin addinin manzon Allah. Wannan shine laccar su na ƙarshe, babu wani salafiya, babu ƙungiya ce ita ma salafiya, tunda an ce musu 'yan ƙungiya ne, su sun yarda ƙungiya ne, amma mu ma ƙungiya ne. Don a gaya musu zamanin annabi ina annabi ya ce salaf, su waye 'yan salafiya kuma zamanin annabi. Na ce to bari mu gaya musu. Na zo na yi lacca kuma na gaya musu su waye salaf. Na ce ga hadisin manzon Allah ciki kaza ga kaza ga kaza, muka tafi musu ɗaya bayan ɗaya. Kalman dai salaf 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 sun kawo inda ya zo lafazinsa ƙarara da inda ya zo a matsayin ma'ana, tun da ƙarara ya zo ya fassara mana inda ya zo a ma'ana. Sai na ce to shi kenan yanzu ku kuma sai ku ba mu na izalatul bid'a iqamatu sunna, ko ku kawo mana na yan sururiya, ko ku kawo mana na yan ikhwan, ko ku kawo mana na duk dai haɗewan ku da kawai. Su kwaɗa suka yi can a can, kwaɗa kawai suka yi su can kwaɗa ne. Ai a nan ma har akwai ɗan dama dama, izalan tana gaman kanta, akwai wanda ba sa share kawa, amma su can duka an haɗewa ne, an haɗe ne yanzu ai ƙarfi ɗaya. Ce to dama haka aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da ana yin shi guda guda, sai aka zo aka yi ƙarfi ɗaya. Haka wannan shine halin da'awa a can. Amma da neman Allah da komai kuma karatu na nan na ci gaba. Yanzu har ba sai an je ba, a kowane anguwa aƙalla a cikin Accra ana samun anguwa kusan guda 10 da kowane wuri ake karantar da aƙida da minhajin salaf, a sa karatu tullabul ilmi. Sannan kuma muna nan muna karatu tare da su, har muka yi ƙoƙarin buɗe wata makarantar da ba za mu ce mata sanawiya ba, amma haka muka sa. Amma mu mun ɗauke ta da wani tsarin da ita duniya ba akan haka ta ɗauke ta ba. Sanawi ne amma littafi ake bayan littafi.
Kowane subject za a sa maka daga bangon littafi zuwa ƙarshen littafi. In an gama kafin shekarun ka ya ƙare, kowane ilimi sai muka sa mai littafi. In an gama littafin, aje littafi na gaba. Mun san duk inda ka je dai, idan imtihani za a zana, za ka iya ka zana don ka fahimci karatu. Amma wannan mu tsarin mu ba karatun da shahadan ba, mu ka fahimci ainihin minhaj. To wannan dai abin da muke akai a yanzu neman Allah, wannan shine. Da haka idan aka ce halin da'awa a Najeriya da Ghana, to halin ɗaya ne, halin ɗaya ne. Saboda dama garaban haka Annabi sallallahu alaihi ya ba mu labari. Amma daɗin mu shine da manzo Allah ya ce faɗu ba lil ghuraba, faɗu ba lil ghuraba, aljanna ta tabbata ga wanda suka karɓi bakuncin addini. Allah ka ba mu ikon karɓa wannan bakunci. A ƙarshe kuma ni ko da yaushe abin da nake ta maimaitawa ƴan uwa shine rukuni na ƙarshe. Idan ka haɗu da ƴan uwa salafi salafawa, ka haɗu da ƴan uwan da kake kyauta za musu zuwa akan wannan aƙida da minhajin, to sun samu rukuni guda uku. Sauran rukuni ɗaya shine haƙuri. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq. Kaga sun fahimci aqida, sun fahimci minhaj. Innal ladhina amanu aqida, wa amilus salihati minhaj, wa tawasaw bil haqq da'awa, ad-da'watu ala al-aqidati wal minhaj. Sauran abin da ya rage, wa tawasaw bis sabr, mu yi wa juna wasiya da haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Haka da'awar ta fara, haka aka ci gaba tun da fitan suka zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su 'yan salafiyan su suka koma gefe. 'Yan salafiya su ne waɗanda hatta da fitan zamanin sahabbai ba su samu shiga ciki ba, an samu waɗanda suka kama minhajin da mu muka kama. Haka fitan da ya zo lokacin tabi'ai, an samu waɗanda suka ce mu dai muna iya inda abin da muka samu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu shiga ba. Shi yasa in ma za a kama jama'atu ildan baitak, kamar yadda aka yi aka samu 'yan salafiya a Libya. A Libya yanzu ana ta yaƙe-yaƙe, sai su salafawan suka tambayi maluma, Sheikh Rabi hafizahullah ya ce musu ku dai ku kama hannunku ku yi ta da'awa. To da suka kama hannunsu ba su shiga cikin wannan fitinan ba, sai ana ce musu jama'atu ilzam baitak. Wai jama'atu ilzam baitak. Shi yasa wannan suna da share-share da kare-kare haka, kamar yadda aka tayi manzo Allah makaryaci, boka, bai da hankali. Wannan dai kai ma sai amma abin da ya fi haka. Domin kowa yadda muke da salaf haka suke da salaf. Yadda muke kwaikwayon sahabbai haka su ma suke kwaikwayon maƙiyar amma ada'u sahaba, wanda suka yi ƙiyayya da sahabbai. Wannan dai shine halin da kowane wuri haka za mu kasance. Shi yasa abin da zan ta gaya mana ne, kuma zan gaya wa kaina, kuma nake roƙon Allah subhanahu ta'ala, kuma nake son kada ku manta da mu a cikin addu'a, shine Allah subhanahu ta'ala ya ba mu haƙuri ya tabbatar da mu akai. Wanda malam ya riga mana magana, natijan mu shine kawai mu haka. Wannan natijan mu a duniya shine haka, mu gan ku ku gan mu kawai, shine natijan. Na ga ɗan uwana a Najeriya ga yana da an salafiya, natija dai duniya dai ga kana ga ƴan uwa, kuma na ji daɗi. To wannan shine natija na duniya. Kawai kaga wani mutum guda ga yana da awa, ka gan shi, to ya abin da aka zarawa ce aka zaka samu gari, za a maka kaza, za a maka kaza. Ai Allah da duniya wani tsaya ne gare shi da ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta ba sahabbai. Kudi bayan da sahabbai suka rayu, wa'yansun su ba wurin kwana, wa'yansun su ba wurin zuwa, wa'yansun su wannan ne ya karfafe su kai addinin daidai. Amma mu yanzu sai Allah ya ba mu, ya ƙare mu, ya ba mu wurin bacci, ya ba mu mai kyau, ya ba mu kaza, ya ba mu kaza, ya ba mu kaya, ya ba mu yanayin da zamani, amma sai muka kasa. Ai kaga mu ne muka fi kowa butulce mana ni'iman Allah. Wayanda ba samu haka ba sun riƙe, sun yi juriya, sun yi haƙuri. To mu da muka samu kuma me zai hana mu yi juriya mu yi haƙuri? Ba a hana maka abinci ba, su an hana musu abinci. Ba a hana maka yawo ba, su an hana su yawo. Ba a hana ka ma aure, su an hana su aure. Ba a hana ka komai ba, su an hana su komai na rayuwa, amma kuma suka yi haƙuri da wannan addini. To kuma kai kace za ka yi koyi da su, kai kuma aka baka komai da aka hana su, to sai me zai hana ka kai kuma ka yi haƙuri? Ashe idan ba mu yi haƙuri ba, mu ne muka fi kowa laifi, mu muka fi kowa kuma nisantan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kiyaye mu. Haka kada ku manta da mu wurin addu'o'inku. Allah ya tabbatar da mu akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba mu haƙuri. Ina ga kuma akramakallah a taƙaice abin da zan yi ce kenan, duk da akwai labarai da ya kamata in dinga gaya masu cewa har Allah ya azarta mu da yanzu khabara wa malam cewa akwai wani daga cikin manyan da suke jami'an gwamnatin ƙasa, Allah ya kaddara musulmi ne kuma sai ya fahimci da'awa. Kusan darakta ne na Ministry of Petrol and Energy, wutan ƙasan da fetur na ƙasan shine darakta.
Darakta mun san harka ne na karatu, permanent ne, ba a cire shi sai ran da shekarun aikinsa ya kai ritaya. Yau to sai ya zamo tare da mu. Ran da ya zamo tare da mu, ya zo ni da shi muka zauna muka yi shawara, sai ya ce min to yanzu shi yadda yake gani a gina wani wurin da za a yi a ce dukkaninku ku zo, kowannenku kuma a bashi gida ya zo ya zauna har lokacin da zai tashi tafi. Yasa sai ya ce a gina wani center na salafiya, muka sa masa Salafi Islamic Center. Muka sai floti guda ɗaya ɗaya ɗaya, full floti guda 40, ya ware kuɗi ya saya mana. Da ya sai floti 40, ya ce kuma yana da niyan ƙarawa a yi jami'a babba wanda jami'a ce ta salafiya. Kuma bayan ya gama ba da filin, sai ya ce to kuma zai fara nashi ƙoƙarin kafin duk wanda zai taimaka ya zo ya taimaka. Zai gina building guda hawa uku wanda zai fi a fara jami'a da office, a buɗe TV station da radio station. Sannan kuma shi zai ɗauki wannan nauyin kuma. Sannan a buɗe hospital, asibitin da za a yi na ɓangaren mata, mata zalla. In ka zo da matanka iyakacinka bakin gate, ɓangaren maza, maza zalla. To wannan sai ya fara gini a kuɗin can, kusan a kuɗin nan a hannuna yake bayarwa, komai zai bayar a bayar da in sa hannu haka a ba masu gini su gini. Mun kashe kusan miliyan 5 naira a ginin a yanzu. Sai kuma ana nan ana ci gaba da ginin. To wannan shine abin da nake so mu ga inda da'awan salafiya ta kai a Ghana. Tana son ta gina center, kuma ginin da za mu yi masa, za mu masa gini da izinin Allah, ko da ba ma nan za a ci gaba, sannan kuma abin zai tabbata. Wannan shine muke ga insha Allah wasu malam sukan je can su yi sati, ko da ba dan kan mu kaɗa ku karatu ba, mun ce to akai ko mun ibi wa'anda su malam suka ga ya kamata su karantar da al'umma su je can su karantar, tare da ɗaukar rayuwar mutum duka iya abin da za a iya a duniya. Wannan shine za a gina wa gidajen maluma da inda za su zauna har iya rayuwarsu, kuma 'ya'yansu ci gaba da rayuwa. Wannan shine abin da muke akai a yanzu. Kuma wannan shine sanadiyan ziyara na a Addis Ababa, wato a Ethiopia. Tattaunawa da mutane da dama sukan ce su zo su tanye mu, musamman Larabawa. Da sun ji labari sai ce suna so su zo su yi wani abu a ciki. To sai mun tattauna da kai akan wani aƙida kake. In dai kai ɗan sururi ne, ko cewa kai tsakaninka da Allah da ka ba mu babu gaisuwa, ba za mu karɓa ba. Ka ce in ka ba mu ma ba za ka ƙara gaidan ba, to ba za mu karɓa ba. Ba ma son taimakon duk mutumin da bai tare da wannan da'awa. Wannan shine abin da muka samu ƙa'ida. Da mun karɓa da tuni sun zo sun yi gine-gine, amma mun san inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa, to shi Allah mai tsarki ne, bai karɓar abu sai mai tsarki. Da haka ya fi mu tsarkake niyyar mu. Wannan shine abin da natijan da muke akai insha Allah, tare da gine-gine dai da ake ta ci gaba da yi, da makarantun ne da ake buɗe tsakanin primary school mun bubbuɗe su. Wasu dama akwai su, amma suka juye suka koma akan manhajin, tunda masu jagorancin makarantar sun zama akan haka. Muna da primary kamar guda biyar haka, kuma yanzu muka zo muka cire secondary school ɗaya, banda sauran islamiyya da muke da su wanda ba zan iya yin ƙirga ba. Masallatai kuma na juma'a da a mimbarin ake jin salafiya, to su dai kan na iya in ce cikin Accra muna da kusan guda 10 a cikin garin kawai. Kullum in ka hau zai kaji an ce salafiya, kuma in baka yi sai dai ka daina zuwa sallah, ko kuma ka zo kai sallan ka ka wuce. Amma abin da ake akai kenan. Wannan shine takaitaccen bayani da zan yi. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Jazakumullahu khairan. To mun ji bayanin malam akan ahwal na da'awa a can ƙasar Ghana da tarihinta da tarihin shi da al'amura dai da suka shafi harkar da'awar salafiya, alhamdulillah, da nasarori da ta samu. To kamar yadda na ce, ƙofa a buɗe take, ba ni ne mai jawabi ba yau, ni ma mai sauraro ne. La'akari da lokaci, za mu ɗan ba da dama masu tambaya su ɗan gabatar, wanda malam zai ba da amsa kai tsaye insha Allah. Amma dangane da abin da ya shafi maudu'in da malam ya magana kawai, wasu kalmomi kila wanda malam ya amfani da su, kalmomi ne wanda yake sabo ko yanayin bayanin da ya saba da yanayin bayanin da kuka saba nan za ku ɗan samu bambanci kaɗan, amma duka saƙo ɗaya ne ake isarwa. Misali, bayanin sahabai da yake yi a nan yana nufin waɗanda ko ɗaliban Annabi sassan da yake cewa waɗannan, yana nufin waɗanda suke da cuta na munafunci wanda Allah ya bayyana su. Amma ba ana nufin cewa sabon Annabi sassan da ka sani ingantattu wanda yake ya ga Annabi sassan ya yi imani da shi ya mutu akan haka.
A yana nufin waɗanda suke munafikai.